Kuma shi wannan neman yana tattare da ƙalubale iri-iri. Na farko dai baya tabbata sai mutum ya yi haƙuri. A kowace irin mu'amala za ka yi. Kowace irin mu'amala za ka yi sai ka yi haƙuri. Kuma sau tari abin da yake faruwa ga mutumin yau ko mutumin yanzu, so yake ya ga cewar idan ya zo ya ganka a kan ni'ima, to ya rinƙa zaton cewar ya zama kamar haka ba tare da ya sha wuya ba. To wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta a rayuwa.
Tsaya da ƙafarka.
Ni sunana Nasir Ahmad. Yawwa, Nasir Ahmad.
A ina muke kuma wace sana'a kake?
To, ina nan kasuwar Kurmi, Kano Municipal.
Kasuwanci.
Kuma ina sana'ar kayan gargajiya. Kimanin shekara 35 kenan nake wannan sana'a.
Kana shekara nawa ka fara?
To, ni dai wannan sana'a ba na ce ina ɗan shekara nawa ne na fara ta ba, tun daga gadarta na yi. Inda ubangidana da muke wannan rumfa tare shi yake yin wannan sana'a. Kuma ni da ina harkar kayan koli irin na kayan shafe-shafe. Ya zamto na ga cewar yana da kyau, bai kamata a bar gurin ya zamto ya tafi a haka sasakai ba. Sai na maye gurbin saboda Allah ya mar rasuwa sama da shekara 20 kenan. To tuntuni dama muna harkar, ina jarrabawa in ya zo in baya nan ina yin harkar in siyar, in siya, in siyar. Da kuma da Allah ya ɗauki rayuwarsa muka ci gaba da mu'amala, sai na maye gurbinsa gaba ɗaya ya zamto ni ne leader akan harkar. Kuma nake tafi da abubuwan yadda ya kamata. Yawwa.
Da me da me kake siyarwa?
To, ina sai da abubuwa da dama, duk abin da ya shafi na gargajiya mafi akasari, irin kayan irin su turame na daka na amfani na amare, da kuma kujera, da kuma irin kayan irin su kore haka, adudu, da faifaye, da kayan ragaya da makamantansu, da akushi, da ma wasu abubuwan dai da ya shafi zamani haka, kamar irin kaskon wuta, irin na jin ɗumi, da na turare na amare da makamantansu, duk akwai.
To waɗanne duk waɗannan kayayyakin ko kuke sarrafawa ko kuma a nan ake sarrafawa ko kuma wasu ne suke yi suke kawowa?
Eh to, mafi akasarin irin waɗannan kayayyaki ba mu muke yin su ba. Mafi yawanci abokan mu'amalar mu mutanen ƙauye su suke sarrafa su mafi akasari, wasu a nan gida nan Kano, wasu kuma a wajen Kano, kamar abin da ya shafi irin yankin Bauchi, Taraba da makamantansu. To amma sau tari irin abin da aka fi yi a nan Kano shine abin da ya shafi ɓangaren irin kamar kayan irin su taskira, irin su adudu, abin da ya shafi irin su ragaya da makamantan irin kwanduna, basket basket haka kala kala, wanda akwai na zamani ma wanda 'yan nan Kano wanda ƙabilu ne haka suka zo daga kudu suke yin amfani da shi, irin wanda suke sa kamar irin itatuwa haka, wanda ba ma na nan ba, a kudu ake kawo itatuwan, suke sarrafa shi ya zama modernizing haka na zamani, duk shi ma muna yi. Amma mafi akasari wanda muka fi amfani da su a nan shine wanda aka fi yi a nan Kano, kimanin kamar su adudun da irin su akushi, irin na gargajiya, shi ma duk da akwai na zamani, da kuma irin kujeru haka, irin gamman fatake da kuma makamantansu su ma.
To yanzu masu kallo za su so ka ɗan ɗaga ka nuna musu wasu daga cikin kayayyakin da suke nan a gabanka.
To, yanzu dai kamar yanayin kayan da suke yi haka, yanzu na farko ka ga dai akwai kamar irin wannan, ita ce taskira. Misali, ita ce taskira.
Eh.
Yawwa. Kamar irin wannan kuma ita ce ragaya. Ragaya kuma kowa ya san meye ragaya. In dai mutumin da ne ya san me ake yi da ragaya.
Na yanzu fa da aikin da
Na yanzu? To ita kanta ragayan nan ma ana iya sarrafa ta a kwance ta a yi abubuwa iri-iri da ita. Amma sau tari dai abun da aka fi yi da ita, an fi sa kwano a jikinta haka a rataye saboda abun da ya kamata da yanayi kamar irin ɓera ko ƙwari kar su taɓa. To shine iyayenmu na da suke rataye ta a jikin garu ake sa abun da za a ajiye a kai. To ita ce ragaya. Kamar kuma akushi irin na da shine kamar irin wannan. Shi kuma irin na da ne wanda a nan yankin Bauchi ake yin sa, wani kuma a nan ana yin sa wajen irin nan Darki, ɓangaren Garko, duk ana yin sa a nan Kano. Yawwa, shi kuma da hannu ake sassaƙa shi. To shi ma akwai na zamani shi ma da ya fito yanzu, wanda ake yin sa na zamani na inji.
Yawwa, amma wannan irin na da ne. Sannan kuma akwai irin wannan, shi kuma korami sunansa. Shi kuma irin mutanen da ne suke amfani da shi, suke sa alƙalama a jiki kamar arammomi kenan. Shi ma idan aka buɗe nan sai a zuba alƙalama ko birika da makamantansu, in aka rufe sai a rataye, maganin kada yara su yi wasa da shi ko kuma ya ɓata. To an san inda aka je, idan aka rataye shi to an san inda za a ɗauka. Akwai kuma irin su kamar ƙoshiya haka, ita ma da ake amfani da ita saboda dama fura. Akwai ƙwarya ita ma nan da ake yin ta a nan yankin Gombe da makamantansu.
Ba a yin ƙwarya a nan kenan?
A ba a yin ƙwarya a nan. So tari dai mafi akasarinta an fi kawo ta daga kamar Gombe, abin da yake yankin Bauchi. Ka ganta nan. Kuma ita ma ana iya sarrafa ta iri-iri. Ana mata adon wuta, ana mata fenti, ana mata ado daban-daban, yanayi na adon ɗaki. Yawwa. Ana kuma iya yanka ta ana amfani da ita ana yin mara da ake ɗiban tuwo ita ma. Yawwa. Sannan kuma ita kanta ƙwarya akwai irin abin da ake yi na gammo da ake ajiyewa, saboda ƙwarya in ka ajiye ta ba za ta zauna ba sai ka sa mata gammo. Shi ake kira tarde. Yawwa, in aka sa a ƙasanta aka ɗora, ita ma za ta zauna. Yawwa. To wannan shine abin da yake wanda nan Kano an fi yawan amfani da shi, musamman a yanayin kayan gargajiya da kuma yanayin wasu gurare daban-daban suna zuwa suna amfani da shi suna siye.
To yanzu ga mutanen da suka fi amfani da su, waɗanne mutane kuka fi hulɗa da su?
To, mu dai kamar irin wannan kayayyaki namu, mutanen da suka fi amfani da irin waɗannan kayayyakin akwai mutanen mu na nan gida wanda sun riga sun san wannan kayan sau tari. In za a yi wa yarinya kamar aure haka, duk wani abu da ka san na amfani ne da na da da na yanzu da ake amfani da shi ana siye wa yaro, ko zai amfani da shi ko ba zai amfani da shi ba, in an siya an san wataran yana da rana. Sannan ban da shi kuma akwai maƙotanmu kamar irin mutanen Nijar, haka suna yawan amfani da irin wannan kayayyakin su ma, da mutanen Chadi da Kamaru da Ghana. Duk suna zuwa muna mu'amala nan da su, kuma ta duk wannan kayan ba inda ba ma kai su, ba inda ba a wowe, da kuma nan gida namu Najeriya, state state gaba ɗaya ba inda ba sa shigowa suna siyan wannan kayan.
To yanzu idan mutum yana son ya fara irin wannan sana'a, ta ina zai fara?
To idan mutum yana son ya fara irin wannan sana'ar, to ka san yanayi yadda yake na rayuwa, ko ba gaskiya ba. Idan yana son ya fara wannan sana'ar, ya kamata ya shawarci wanda yake cikinta, ya nuna masa yanayin yadda sana'ar nan take da yanayin yadda ake farawa. Yawwa, inda ya yi haƙuri da yanayin yadda take faruwa, yanayin sana'ar da kaɗan kaɗan, to wata rana zai tsinci kansa inda baya zato. Domin me? Domin insha Allahu rabbi, in dai zai yi haƙuri na rayuwa, wata rana zai tsinci kansa a inda baya zato. Tunda duk mai haƙuri aka ce yakan dafa dutse. Dan so tari wannan kayan abu ne wanda yake ba kowa ne yake damuwa da shi ba, amma a haka kuma ana samun rufin asiri a cikinsa. In dai mutum ya yi haƙuri, ya jure, to in Allah ya yarda zai ga nasara abun, insha Allahu.
To yanzu wane kira za ka yi ga matasa domin ganin sun yi riƙo da sana'o'i da kuma kasuwanci?
To, ni kiran da zan yi ga matasa, illa iyakaci musamman yadda yanayin rayuwar ta zama a yau. Ba abin da zan kira da su illa iyakaci su mai da hankali a kan abin da ya shafi rayuwarsu. Yawwa, musamman yanayin harkar nema. Saboda nema abu ne wanda yake mai muhimmanci a rayuwa, shine jigon rayuwar ɗan adam. Kuma shi wannan neman yana tattare da ƙalubale iri-iri. Na farko dai baya tabbata sai mutum ya yi haƙuri. A kowace irin mu'amala za ka yi. Kowace irin mu'amala za ka yi sai ka yi haƙuri. Kuma sau tari abin da yake faruwa ga mutumin yau ko mutumin yanzu, so yake ya ga cewar idan ya zo ya ganka a kan ni'ima, to ya riƙa zaton cewar ya zama kamar haka ba tare da ya sha wuya ba. To wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta a rayuwa. Amma idan yaro zai yi haƙuri, ya fara da kaɗan, ko da sana'a kowace iri ce, wala daga talla ko kuma yanayi na irin ya ga sana'ar ya jarraba ina zai kai ya siyar, ina zai abun nan, yadda zai rufa wa kansa asiri ya ɗan ɗora nasa. In yana yi, yana yi a hankali a hankali, wata rana zai tsinci kansa a inda baya zato.